Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Iyaye su daina barin 'ya'yansu da yunwa ko da ƙishirwa ko da rashin kuɗin mota za su tafi makaranta. Ita 'ya mace 'yar wadata ce.
Da kuma yi mata ake.
Yauwa, ka gaya wa 'yarka duk abin da kike buƙata ki tambaye, kar ki tambayi kowa a duniya, ni za ki tambaya. Duk ranar da ta fara tunanin, kaga ta fara kwalliya, tunda da ta fara wayo, abin da za ta dinga shi ne tana son ta mai da kanta mace, tana son ta yi kwalliya, ta sa jagira, ta sa jan baki, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, tana son ta yi kitso, ta yi gyaran gashi, tana ganin abubuwan da ake gyara gashi su. To duk waɗannan abubuwan kada uba yana da hali ya ruwa siyo 'yarsa ita, don shi ne zai mai da ita mace. Ta fara sanin kwalliya, duk abin da za ta yi tsafta, sabulu ne, abin goge baki ne, saboda ita babban jarinta ai shi ne dama ta zama tana da ladabi, tana da kunya, tana da tsafta, tana da kwalliya, ta iya girki, kuma zaman gida baya damunta. Za ka ga yanzu ai mafi yawa rigiman mata da maza akan fita ne. Indai ana yawan maka tambaya, za ka ga mutum zai ce matarsa tana fita ba da izininsa ba, shi kuma yana son ta zauna a gida. To wannan rashin sabon zaman gidan ne suna yara yake ja musu wannan. Sannan uwa bayan ta nuna 'yarta waɗannan abubuwan da guda bakwai na mu'amala da mutane, to ta ce duk wanda ya zo zai taɓa ki, kar ki yarda, kar ki bari wani ya taɓa hannunki, kar ki bari. Sai ta koya mata ladubban fita guda bakwai na shari'a. In za ta fita ta dinga sa hijabi, kuma hijabi ya cika sharaɗinsa na hijabi wanda zai rufe jiki baki ɗaya. Sannan na biyu, kar ta sa turare mai tashin ƙanshi. Na uku, kar ta bayyana da tsiraicinta. Na huɗu, kar ta dinga rangwaɗa muryarta. Na biyar, kar ta zauna cikin maza su cakuɗa. Na shida, kar ta cuɗanya, kar ta keɓanta da maza, can cuɗanya nan keɓanta. Sannan na bakwai, kar ta bari ta gaisa da wani ko ta dinga wani ya taɓa cikinta, ko a fili ko a ɓoye. A nuna mata hatsarin waɗannan abubuwan da kuma saƙonnin da suke aikawa. Kuma duk mutumin da ya ga bai ga mace da ɗayan bakwai nan ba zai iya mata magana ba, dai mutumin banza ne. So sign ne mace take nunawa. Yarinyar ka, 'yarka ta fito da mama, ta sa riga mai shara-shara, ana gano watakila bireziyanta ma, watakila ma har da siket ɗinta ana hangowa, saboda kayan sun yi shara-shara. To da Allah, wa kake so ya mata magana? Wa kake so ya me take bayyana a kanta? To saboda haka hatta kwalliya sai uwa ta nuna yarinya tsafta, saboda tsafta ba a koyanta in ba iya ta tun ana yarinya ba.
An girma an
Eh, a koda yaushe take gaya mun wani ya ka ƙarar matarsa ba ta da tsafta, ta tsafta. Sai na ce to ai ya ba ta je ta mata wa'azi, take ce malam, wallahi ba a koyan tsafta. Ta ce wallahi in dai ba a yi mata tana yarinya ba, wallahi ba ta iya ba. Ta ce kullum fa sai an yi shara sau uku malam, sai an gyara ɗakin miji, sai an gyara kicin, gyaran kicin daban fa yake, gyaran banɗaki shi kansa, jera kaya fa, a ɗauke kaza a sa shi a kaza, a ɗauke kaza a sa shi kaza, an gama amfani da kaza a wanke shi a mai da shi guri kaza, kaza ba kamata a gan shi a guri kaza ba, kaza kullum. Ta ce in ba haka ba matarka za ta dinga maka shara ne na sama-sama. Ta ce kujeru fa jawo su ake. In kana son ka gane tsaftar mace, leƙa ƙarƙashin kujerarta. Don za ka ga fes-fes, to leƙa ƙarƙashi da duk wani bayan guri, bayan ƙyaure, Duk ɓoyayyen guri ba za ta dinga kai hannunta ba, saboda so take idan kawai ya gani.
Boyayyen waje.
Drama ta shirya maka, amma ba mai tsafta ba ce. Ta ce amma tsafta mai tsafta daban take wallahi. Ta ce in dai mutum bai aure mai tsafta ko sai dai ya haƙuri.
Ya haƙuri kawai.
Kawai haƙuri wallahi. Ko.